أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 15 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 6 ga watan 11 miladiya ta 2025. Karatun littafin Musuwar Min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Insha Allah ta'ala za mu tashi sabon sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Musanna bin Harisa Shaibani, Musanna bin Harisa Ash-Shaibani. Wallar Khalil Imad yake cewa qala Siddiq, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq wata rana ya ce, man hadha alladhi ta'ti akhbaru waqa'ihi qabla ma'rifati nasabihi. Sai na Abubakar Siddiq cewa wai shi wannan almusannan wane ne wadda labarin aikin shi a yaƙe-yaƙe yake zuwa mana gabanin kafin mu san nasabar shi waye? Gwagwarmayarsa da ƙoƙarinsa da kuma jarumtarsa a filin yaƙi muka fara ji, ba mu san tukunna nasabarsa, ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ba, waye wannan mutumin? Kawai jarumtarsa muka fara ji kafin mu san nasabarsa. Faƙila lahu, sai aka ce masa, hadha al-Musanna bin Harith al-Shaybani, ai wannan shine Musanna bin Harith al-Shaybani, wa innahu la rajulun ghayru khamil adh-dhikri wala mawzul nasab. Sai aka ce sai na Abubakar Siddiq, ai mutum ne wadda ambatan shi ba wofinta da ambatansa ba. Kenan ba mutum ba ne wadda ba yanzu aka fara, ba mutum ba ne da yanzu aka fara ambatarsa. Kenan an ambace shi, ana yawan ambatan shi saboda ƙoƙarinsa da yadda kuma yake da imani da jarumtarsa da ƙoƙarinsa a filin yaƙi. Da haka ba wai mutum ba ne wadda ba a san shi ba yanzu ne aka san shi, a'a tun da ma an san shi. Idan aka ce an wofinci abu shine kana nan tare da shi amma baka ma san shi ba, ba kula da shi ba, ka wofinci abun, an gane? Wala majhulin nasab, kuma sannan ba mutum ba ne wadda ba a san nasabar shi ba, an san nasabarsa. Amma shi Abubakar Siddiq ya shafa'a ko kuma bai sani ba ko ya sani ya manta, to sai ake gaya shi ai nasabar shi ma sananniya ce, an san shi sosai. Malik cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aswaqi Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa kasuwannin garin Makka. Kamar da muka sani a farkon musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bi duk inda mutane ke taruwa don ya isar da saƙon Allah, saboda a lokacin saƙon Allah ya zama wani abu ne kamar wadda mutane ba su taɓa ji ba, dama kuma garin Makka ba su taɓa ji ba, kuma sai ya zama musu wani abu baƙo, sai suke ganin ta ya za su fara, ta ina za su fara, ya za a yi iyayensu, kakanninsu, kakannin kakanninsu wa'annan gumakan suke bautawa. Dare ɗaya yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a daina a bautawa Allah shi kaɗai. Kai suna ganin abin akwai ɗan ban wahala a ciki. To abu ne wanda ya zo mutanen garin Makka ba zata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iya wa'azinsa wajen bin ɗaiɗaikun mutane, sai zama abin yana ba da wahala. Manzon Allah sai fara fita duk inda zai samu taron mutane, Annabi sai ya cikin taron mutane yi wa'azi, musamman ma wadda ba 'yan garin Makka ba, da 'yan garin Makka dai sun san shi, wanda za su musu sun riga sun musulunta, wanda kuma sun ƙi sun riga sun ƙi. Da haka manzo Allah sai yake bi kasuwannin garin Makka. Ya'ridu nafsahu alal wafidin, manzo Allah yana bijirar da kanshi ma mutanen da suke shigowa cikin garin Makka, ilaiha min ahli jazira, duk mutanen da suke shigowa garin Makka daga sassan tsibirin Larabawa nan, manzo Allah yana bijirar da kanshi zuwa gare su cewa ga fa saƙon da Allah ya koshi da shi, yana so a taimaka masa, yana so a agaza masa, yana so a bashi goyon baya wajen isar da wannan saƙon. Kawai shine abin da manzo Allah yake buƙata. Wa kana mahu Abubakar Siddiq, tare da shi a lokacin akwai sai na Abubakar Siddiq Yana raka shi, wa Ali ibn Abi Talib, da kuma ƙaninsa, ɗan wan babansa Ali ibn Abi Talib, shi ma yana raka shi. Sai na Ali mun sha faɗa, a gidan manzo Allah ya girma. An gane? A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma. Da haka daga musuluntan na Khadija sai musuluntar shi Sayyidina Ali. Wannan bisa maganar wasu malaman tarihi, saboda shi dama a gidan Annabi yake. An fahimta? Da haka Abubakar na raka shi, shi ma Sayyidina Ali na raka shi. Fara'u mashayikha lahum aqdarun wa alaihim hay'at. Kawai suna zaune a bakin gari, sun tunkari wata kasuwa, sai suka ga wasu tawagan dattawa sun taho. Wannan dattawan kana ganin su za ga alama cewa waɗannan suna da kwarjini, kenan a cikin mutanen su manyan mutane ne. Ka san mutumin da babba ne, ko da kai baka taba ganin shi barin da ganin shi za gane cewa wannan din babba ne, saboda yanayinsa da irin kwarjinin da Allah ya bashi zaka san cewa eh, wannan din babba ne fa. Sannan kuma yanayin shigansu, tufafin da suka sa, mayafin da suka yafa, zanin da suka ɗaura, irin rawanin da ke kansu, ya nuna cewa fa wa'annan mutanen a cikin mutanensu masu matsayi ne, kamar ka iya cewa sarakuna a yanzu. Fataqaddama minhum Abubakar Siddiq sai ya je tare su, ya je same su a inda suke. Wa sallama alaihim, ya musu sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Wa qala, sai ya ce min manil qaum, sai ya ce wannan tawagar kuma daga wace kabila kuke, daga ina kuke, suwaye? Qalu, sai suka ce min bani Shayban bin Tha'laba. Suka ce mu mun toye daga kabilan Banu Shayban bin Tha'laba, mu yan kabilan Banu Shayban ne. Shi yasa malamai suka ce ba laifi a tambaye ka a ce wannan kai dan wace kabila ne, sai ce kai babarbare ne, babu komai. Kai wani kabila ne kai? Suka ce kai misali Bahaushe ne. Wani kabila ne kai? Suka ce kai Margi ne. Wani kabila ne kai? Ka ce kai Fulani ne. Wani kabila ne kai? Ka ce kai Mandara ne. Wani kabila ne? Ka faɗi kabila ka, babu wani abu boyewa. An gane? Famala ala rasuli wa qala, Abubakar Siddiq sai ya koma wajen manzon Allah, ya karkata zuwa ga manzon Allah, sai ya ce bi abi anta wa ummi, ya ce ya ma'aikin Allah, ina baka fansan mamata da babana. Laisa fawqa haula'i min izzin fi qaumihim. Ai ya manzon Allah, cikin kabilan nan gaba ɗaya babu wani mutumin da ya kai wannan mutanen daraja. A dai kabilar Banu Shaiban duka babu wanda ya kai wa'annan mutanen daraja da martaba da matsayi. Idan muka yi carab muka kama tunaninsu suka musulunta, to gaskiya manzo Allah ka iya cewa kamar mun kama kabilar Banu Shaiban ma gaba ɗaya. Saboda galibi shi talaka yana kin musulunta ne saboda ganin shugabansa. Amma daga lokacin da shugaba ya musulunta, in talaka ya ƙi musulunta, ko da ƙarfin tuwo sai an sa ya musulunta. Amma idan talaka yanzu ya musulunta, shugaba bai musulunta ba, shugaban da ƙarfin tuwo zai sa talaka ya kuma kafirci. To shi yasa kullum musulunci idan ya tashi da awarsa sai ga yana tunkaran manyan, dan su man idan sun musulunta ƙananan dole za su musulunta. To shi yasa Abubakar Siddiq ya ce ya manzo Allah, babu wasu mutane masu daraja a cikin wannan kabila fa sama da wayannan mutanen. Wa kana fil qaumin Musanna bin Harith Shaybani, a cikin wayannan dattawan da suka zo, wadda kana ganin su kasan su ne ran kabila, suna da matsayi, a ciki akwai shi wannan sahabin da muke gana kan shi, Musanna bin Harisa, wa Mafruq bin Umar bin Amru, akwai kuma Mafruq bin Amru, wa Hani ibn Qubaisa, da kuma Hani ibn Qubaisa. Wannan su ne wannan jimajiman mutanen da aka ga sun to, wadda duk wani dan koro ne a baya yake. Faltafata ilayhim Abu Bakr, Abubakar Siddiq sai juya bayan ya gaya manzo Allah wannan maganan, sai juya wa qala, sai ce in kana balagakum khabaru rasulillah fa ha huwa za. Yace jama'a dattawa, in har labarin billan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gare ku, to gafa manzon Allah. Dan kaga su dai za su ji labarin annabi ya bayyana, amma tunda ba 'yan Makka ba ne, ba kuma zuwa Makka suka yi ba a bayan bayyanan manzon Allah, ba za su gane waye manzon Allah ba. To amma labarin fitowar manzon Allah ai ya shiga tsibirin Larabawa duka, saboda duk wanda ya zo aikin hajji na wancan lokacin da umara ta wancan lokacin zai ɗau labarin fitowar manzon Allah ya je gaya mutanen garinsu, ya ce jama'a na je garin Makka, wani abu sabo ya bullo, wani mutum fa ya zo yana cewa a bar bautan gumakan nan, ba alloli ba ne, a kuma bauta wani Allah guda ɗaya.
Wai a daina bautan wayannan gumakokin, a bauta Allah babba, a da kansa a matsayin wanda za su sadar da mu zuwa ga Allah, bauta Allah babba. Kaga ai ko da baka zo garin Madina ba, baka ji afwan garin Makka ba, baka ji labarin manzon Allah ba, wannan labarin ya kai kunnanka. Idan abu ya fara tasowa zaka ji labarin sa. To shine yake cewa idan har kuna da labarin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga fa manzon Allah. Wa ashara ila nabi, sai nuna musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalu na'am, sai su kware kuwa labarin fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gare mu, mun ji labari. Thumma altafatu ila rasulillah yuriduna an yukallimuhu. Su mutanen wannan ukun sai suka karkato zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so su ma manzon Allah magana su da shi. Fajalasa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaga suna so su yi magana da shi, annabi sai ya zauna. Kenan zai ba su dama, ya ba su hankalinsa, ya ba su kunnensa, duk attention ɗinsa ya ba su don ya ji me za su faɗa da kuma yadda zai amsa tambayoyinsu. Manzon Allah ya zauna. Wa qama Abubakar khalfahu yuzalliluhu bi thawbihi. Abubakar Siddiq sai ya tsaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake a tsakar rana ake magana, sai ya cire tufafinsa, mayafinsa, sai ya rufe saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yau manzon Allah inuwa daga zafira da ke damunsa. Shi ranar ta dake shi, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa. Faqala lahu Mafruq bin Amr. Mafruq ibn Amr, wanda ba kuma ta ba dama yana cikin tawagar da suka zo. Muka ce akwai Mafruq, akwai Hani, akwai shi Shayban. Mafruq sai ya ce wa kana aqrabahum majlisan minhu. Mafruq kuma dama a babin zaman ya fi kusa da manzon Allah. An gane? Sallallahu alaihi wasallam ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa ila ayyi shay'in tad'u ya aka Quraish. Sai ya ce manzon Allah, ya kai dangin Qurayshawa, ya kai dan dangin Qurayshawa, wai zuwa ga menene kake kiran mutane ne? Gaya min, me kake kiran mutane su zo su bautawa? Shi wannan Allah naka wane ne? Da'awarka din me kake so ka cimma? Menene kake so ka isar? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce ad'ukum ila shahadati an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ina kiran ku ne. Kina kaga su da yanzu ma suka zo, annabi ya sa su ciki. Bai kaga shi yanzu ya tambayi mai mazala ke kira. Annabi ya ce wasu ad'uhum, ina kiran mutane ba ne. Annabi sai ya sa hadda shi ma lokacin arni ne. Sai ya ce ad'ukum, ina kira hadda kai ne zuwa ga shaidawa babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Allah nan ba da abokin tarayya a mulkinsa, ba da abokin tarayya a sifofinsa, ba shi da abokin tarayya a sunayensa, ba shi da abokin tarayya a aikace-aikacensa. Shi kaɗai ne tilo, ba da tsara. Ko kuma kun je kun sassaƙa wasu itace kun ce alloli ne, kun je kun sassaƙa wasu tubalai kun ce alloli, kun je kun sassaƙa wasu duwatsu kun ce alloli, kun je kun sassaƙa wasu laka-laka kun kwaba kwaba kun ce alloli ne. Shi kuma Allah shi kai ne, baya son kishiya. Wa inni wa anni, kuma ni ɗina da nake muku magana, ni Rasulullah, dan aiken Allah ne. Ni ba Allah ba ne, ba tsaran Allah ba ne, dan aike ne daga Allah. Shi yasa Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan aiken Allah ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face dan aike ne cikin yan aiken Allah. Kuma kafin ya zo Allah ya ce annabawa da yawa sun shuɗe kafin zuwan manzon Allah. Yanzu idan manzon Allah ya rasu ko aka kashe shi, za ku juya da baya ku bar addinin kenan? Allah ya ce duk wanda ya juya da baya bai cutar da Allah da komai ba. Amma Allah ya ce duk wanda ya bauta min ya bi ni, Allah ya ce ni kuma zan yi kyakkyawan sakamako masu gode musu ne da suka bauta mu. Da haka manzo Allah sai ce ni dan aikin Allah ne. Da haka saƙo nake sawa ma'alar rasul ilal bala, da babu abin da yake ga manzon Allah sai dai isar da saƙon Allah.
Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kai ya manzo Allah mai tunatarwa ne kadai, ba mai tilasta musu ba. Wanda ya karɓa ya karɓa, wanda bai karɓa ba kuma zai zo ya tarar da Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, Ubangiji zai hukunta shi daidai da kafircinsa. Allah ka tsare mu. Yace bayan kun shaida ni manzon Allah ne, wa anta auni, kuma sannan ku bani dukkan wani taimako da zan buƙata a watan suri, kuma ku ne ku taimaka min, ku bani kariya, ku taimaka min. Annabi sallallahu, duk wani annabi da ka sani Allah ya turo yana bukatan a taimaka masa, yana bukatan wanda za su agaza masa, yana bukatan wanda za su bashi kariya, saboda aiki ne da yana da bukatan a taimake shi akai ƙwarai da gaske. Don haka amara ne bihi, ya ce har in samu daman isar da saƙon da Ubangiji ya umarce ni da shi. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa wannan fakira da yake yi, wannan da'awar da yake yi, ba aikin shi ya zo yake yi ba, yana yin aikin Allah ne. Aikin Ubangijin nan kuma wani abu ne da idan da Allah ya so da ba shi zai zaɓa ba, wani a cikinsu zai zaɓa, kuma shi ba mai tilasta ba ne, ɗan isar da saƙo ne, wanda ya karɓa ya tsira, wanda bai karɓa ba kuma Allah yana nan yana haƙurai shi. Yace bayan wannan kuma sai me kuma kake ya kai ɗan uwan Qurayshawa, bayan wannan kuma a bautawa Allah, a yadda kai manzon Allah ne, a baka taimako, a taimaka maka, a baka kariya, ka isar da saƙon Allah. Bayan wannan kuma sai me kake buƙata, kake kira zuwa gare shi? Fatala Rasulu sallallahu alaihi wasallam qawluhu azza wa jal. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta faɗin Allah madaukin sarki da ke cewa qul ta'alu, ce ne musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'alu ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da ubangijinku ya haramta a gare ku. Akwai abin da Allah madaukin sarki ya haramta. Manufar zuwan annabawan Allah gaba ɗaya shine su hana abu guda uku: su tsare wa mutane addinansu, shi yasa aka yaƙi da shirka. Su tsare wa mutane abincin su, yasa aka haramta cin mushe da shan giya da cik ababen da za su cutar. A kare wannan, kare mutane lafiyarsu, a kare mutane mutuncinsu, shi yasa aka hana zina da ƙazafi da duk ababen da za su zub da mutunci aka hana. An gane? Innamal khamru al-adawatu wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikri an salatin da furfurarsa ya daga karta, ba ma wot ba, karta, yana pap, yana pap, ana tattara kuɗi ana sa a ƙarƙashin ƙafa, can a tashi a fara dambe. Sai kana ganin cewa wannan mutumin da dattakunsa da farin gemunsa kuma ya tsaya yana wannan abu, zaka ga bai dace ba, right? Idan yanzu auren yarsa ka zo nema, sai aka ce maka ka zo ka same shi a gindin tsamiya ko gindin kuka ne? Ya? Gindin tsamiyan nan. Eh, aka ce ka same shi a gindin tsamiya yana nan, sai ka zo ka samu ya daga yana pap pap. Ka zo kuma ka ɗebo abokan ku gaishe shi, ka ɗauka a wajen wani abu yake sayarwa, ya ka samu yana ta pap, ya sa sigara a baki, kuma ka zo neman yarsa. Da Allah yanzu akwai mutunci a cikin wannan harkar? Akwai muru'a? Ko mun kamun kan yarsa, wannan ɗabi'ar baban sai ya taɓa dan, ya taɓa yar. To shi yasa manzo Allah yake cewa na farko, Allah tushriku bi shay'a, kada ku yadda ku Allah shirka da komai. Iyaye ba bautan su ake ba, ba a bauta wa iyaye, amma ana kyautata musu. Kyautata wannan kyautata wadda ta dace da shari'a ba ta saba shari'a ba. Allah madaukin sarki ya hukunta wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni.